To fa, a yanzu haka dai za a iya cewa ƙasar Nijar na cikin alkhairi, domin kuwa asusun IMF zai bai wa ƙasar ta Nijar tallafin kuɗi har zunzurutun dala miliyan 71. Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya sanar a ranar Laraba cewa zai bai wa ƙasar Nijar tallafin dala miliyan 255 bayan rikicin tattalin arziki da ta faɗa sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar da ta wuce. Sanarwar na zuwa ne bayan nazarin da Majalisar Zartarwar asusun ta yi karo na huɗu da na biyar nan a kan ƙasar ta yammacin Afirka. Matakin zai ba da damar aika dala miliyan 71 a lokaci guda, a cewar IMF cikin wata sanarwa, inda jimlar adadin kuɗin da za a bayar za su kai miliyan 255 yayin da ake ci gaba da aiwatar da shirin har zuwa ƙarshen watan Yulin shekarar 2023. Rikicin siyasar da ƙasar ta faɗa ya jawo tsaiko, abin da ya sa kuɗin ruwa na basussukan gida da waje ya taru, in ji asusun. Rikicin siyasa ya yi wa tattalin arzikin Nijar illa matuƙa da kuma takunkuman da suka biyo bayan juyin mulkin watan Afrilun shekarar 2023, kamar yadda asusun ya bayyana. Kazalika, IMF na ɗaya daga cikin cibiyoyi ƙalilan na duniya da ba su yanke tallafin da suke baiwa Nijar ba, har ma ta yi hasashen tattalin arzikin ƙasar zai farfaɗo da kashi 10.6 a shekarar nan. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan kuɗi da za a ba ma jamhuriyar Nijar, ya sa kowane ɗan ƙasa ya amfana da su, amin. Ubangiji Allah ya kare mu, ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, ya haɗa kawunan mu, ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.